Barkanku da zuwa tashar Action Hausa Series. A inda za mu dinga kawo muku tarihin jihar Kano, birni da kewaye, gidan sarauta da gidan malamai da gidan dagatai da gidan masu unguwanni da wasu jarumai da aka dinga yi a cikin jihar Kano wanda suka ba da gudunmawa har Kanon ta samu. Tun a wancan lokacin kasancewar Kanon tana gargajiyance har izuwa yanzu. Za mu rinƙa ba da wannan tarihi ne wanda sha Allahu zai burge wanda yake ji, zai sa kuma mutum ya san waye shi a matsayinsa na Malam Bahaushe har izuwa yanzu. Shin yanzu rayuwar da kake yaya take a madadin na da? Menene matsalar da ta shigo a yanzu? Duk in kana biyo mu a wannan tarihi za ka dinga jin su. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Bayan Sarkin Kano Usman Gijimasu a wancan shekarun ta shekara miladiya shekara ta 1112, inda ya fara gine-ginen ganuwa da yin ƙofofin jihar Kano, wanda yawa-yawan mutane ba su san lokutan da aka fara yin wannan ginin ba. Don haka muka binkito, za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Wancan karan dai mun ba da tarihin wato ƙofa ta farko ita ce ƙofar Kansakali, inda daga bisani kuma aka zo aka yi ƙofar Waika. Bayan gama ƙofar Waika ne inda aka zo aka yi ƙofar Danƙwai, wacce ake kiranta da ƙofar Dawanau a yanzu. Inda bayan gama ƙofar Dawanau ne kuma aka zo aka yi ƙofar Ruwa. Wato ainihin asalin ƙofar Ruwa sunanta ƙofar Lunkwi. Bayan ruwa ya karya ta ne aka mai da ita ƙofar Ruwa. Sai kuma ƙofar Mazugal, wanda da Lunkwi da Mazugal 'ya'yan Kano Maƙeri ne su ma, amma mata wanda suke kuma tagwaye. Sabida haka aka saka sunayen nasu Lunkwi da Mazugal. Nan ma aka sassaka wa ƙofofin don dai kar a manta da su. Wayannan su ne 'ya'yan Kano Maƙeri guda biyar wanda su kaɗai ne ya haifa kuma bai sake haifar su ba. A wannan karon kuma za mu ɗora daga inda muke. Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda da shi da ma'aikata na birni da ƙauye ana ta waƙe-waƙe ana yin aikin gayya, inda aikin ya nufi wato kudu. Katanga ta runtuma ta yi ɓangaren kudu inda ake ta waƙe-waƙe ana ta yin aikin, ana ɗibo ƙasa a gwalalan, ana takawa, ana yin tubali, inda kuma ake yin katanga mai tsawo da faɗi da kauri. Ana ci gaba da aikin ne inda aka ɓullo wani wajen rafi. Wannan ta sa aka tsaya. Wannan rafin aka jera masa azara inda aka yi makwararar ruwa wanda aka jera azara da ƙyami, sannan aka ɗora katanga aka ɗan gota wannan rafin. Shi dai wannan rafin rafi ne na baƙin ruwa, don a wancan lokacin ba a san da cewar wato ruwan Jakara da ake magana ba, ko a ce ƙoramar Jakara. A wannan ƙoramar baƙin ruwa ake magana, daga bisani ne ta zama wato ƙoramar Jakara. Sabida haka bayan an wuce wannan ƙoramar baƙin ruwan ne inda Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda ya tsaya, ya nuna waje ya ce a nan gurin za a fidda ƙofar gari. Bayan an shata gurin aka kama gini. Bayan an gama gina wannan ƙofar gari ne sai ya kasance an kawo ƙyaure mai kyau mai faɗi na ƙarfe daga gidan sarauta kuma an maƙala wannan ƙyauren. Bayan maƙala wannan ƙyauren wannan ƙofar ne inda Sarkin Kano ya zo ya gani ya ce tabbas wannan al'amari ya yi, wannan ƙofa ta yi, ta zauna gini kuma ya yi. Don haka wannan ƙofa na saka mata ƙofar Adama. Dalilin saka mata ƙofar Adama kenan a wancan shekarar ta 1118, wanda dalilin saka mata suna Adama, ita shi Adama namiji ne wanda ya auri Hanga, Hanga 'yar Gagiwa. Shi kuma Gagiwa shine babban ɗan Dala, wato wanda ake magana da cewar Dala, Dala da ake magana, shi ma Dala mutum ne wanda shi ya haifi wa'annan. Sabida haka mun shigo gidan Dala inda ake sassaka sunayensu su ma a cikin ƙofofin na jihar Kano. Sabida haka aka sa mata suna ƙofar Adama. Adama dai namiji ne wanda ya auri Hanga, Hanga 'yar Gagiwa. Gagiwa kuma shi ne babban ɗan Dala wanda ake ji ana cewa Dala Dala da Goron Dutse da sauransu. To wannan shi Dala ɗin shi ma mutum ne wanda yake da zuri'a, saboda haka ga shi an fara saka sunan ɗansa wato Adama. Kasancewar haka suke lissafo sunayen don kar a manta da su.
Wato ita wannan ƙofa ta Adama ta ci gaba da zama har shekara 300. A lokacin shekara ta 1425 miladiya akwai wani basarake na ƙasar wato Borno wacce ake kira da Maiduguri a yanzu. Shi wannan dagaci inda ya shigo wato jihar Kano, inda kuma ya yada zango a gefen gari inda ake kiran wato garin Jigirya, nan kusa da wato 'Yan Kaba kenan, inda ake saro kayan miya. Bayan ya yada zango ne inda sarkin Kano na wancan lokacin wato Dauda ɗan Kana Jeji ya bashi mafaka, inda ya yada zango a gurin. Shi wato wannan dagaci wanda ya taso daga ƙasar Maiduguri sun samu matsala ne da sarkin Borno na wancan lokacin, dalilin zuwansa Kano kenan, inda ya sami mafaka. Sarkin Kano ɗan Kana Jeji ya bashi mafaka a Jigirya. Bayan ya haɗa tawagarsa ya zaune a Jigirya, inda ya kakkafa guraren zama ya zauna, yana zaune a gurin. Wato shi wannan ƙasaitaccen basarake na sarkin Borno wanda ake kira da dagaci, bayan ya yada zango a Jigirya ya yi kwanaki, lokacin da zai shigo Kano su gaisa da sarkin Kano na wancan lokacin sai ya biyo ta ƙofar Wambai, wato ya biyo ta ƙofar Adama. Bayan ya biyo ta ƙofar Adama sai ya shigo cikin Kano. Bayan ya je sun gaisa da sarki ne, sarki ya yi murna kuma ya ibi tawaga ya raka shi inda ya fita ta ƙofar Bai, wato ƙofar Barbushe, inda daga nan ne ya sa mata ƙofar Bai. Bayan sun yi bai-bai da shi, sarkin ya wato basaraken ya tafi, shine kuma ake ta kiranta da ƙofar wato dagaci. Bayan wani lokaci kuma sarkin Kano Muhammadu na Zaki, bayan shekara 200 tana ƙofar dagaci, inda ɗansa Abubakar ya naɗa shi sarautar dagaci, wato sarautar Wambai. Bayan ya naɗa shi sarautar Wambai ne inda ya yi masa gida kusa da ƙofar Wambai. Shi wato wannan Wambai Abubakar ɗan sarkin Kano Muhammadu na Zaki, inda ya ƙasaita. Bayan ya ƙasaita ne kuma mutanen gari a hankali a hankali suka ringa komawa suna cewa ƙofar Wambai, kasancewar gidan Wamban ya yi kusa da ƙofar garin, inda ake ta kiranta da ƙofar Wambai a miladiya. A wancan lokacin an yi ta a ƙofar Adama shekara ta 1118, inda daga bisani kuma ake kiranta da ƙofar Dagaci a shekara ta 1425. Daga bisani kuma ake kiranta da ƙofar Wambai. Tun daga wannan lokacin na Wambai, tun shekara tana 1620 ake ta kiranta a ƙofar Wambai. Har yanzu sunan bai canja ba, ƙofar Wambai sunanta tun daga wancan lokacin har izuwa yau. Wannan shine ainihin tarihin yadda ƙofar Wambai ta kasance da yadda aka gina ta da yadda duk sunayenta har ta ci sunaye guda uku. Kasancewar ita ce ƙofa ta farko da ta fara cin sunaye guda uku tun bayan ƙofar wato Danƙwai da ta ci ƙofa wato suna biyu. Bayan Danƙwai ake kiranta da Dawanau, inda ita kuma ƙofar ruwa aka sa mata ƙofar Lunkwi, daga baya kuma ake kiranta da ƙofar ruwa bayan ganuwar wato ruwa ya kwanta a gurin inda ya ringa zaizaye ta ya kayar da ita. Inda daga yanzu kuma sai aka samu ƙofar Wambai, inda ake ta kiran wannan ƙofa da sunan ƙofar Wambai, wanda shine har yanzu ake ta kiranta da shi bayan da ta fara da ƙofar Adama, ƙofar Dagaci, ƙofar Wambai. Wannan shine abubuwan da suka rinƙa faruwa a wancan lokacin. Hakan bai sauya ba har izuwa yanzu. Wannan tarihi dai za mu rinka kawo muku shi a wannan tasha tamu ta Action Hausa Series, inda za mu rinka kawo tarihin Kano da ƙasar Hausar in series, wanda zai dinka zuwa ne a cikin kwana ɗaya biyu. Insha Allah ba za a ringa yin losing ba na samun wayannan tarihin. Za ka iya zuwa channel ɗinmu na Action Hausa TV ka yi subscribing, inda nan ma za ka dinga jin tarihin gurare daban-daban na ƙasar Hausar, inda kuma daga bisani za ka iya zuwa wato channel ɗinmu da shi ma tsuntsugurin tarihin ƙasar Hausa muke bayawa, wato Nura Action, wanda shi ma akan YouTube ne, inda kuma za ka ji wato TikTok ɗinmu, inda za ka ga Nura Action shi ma, inda za ka ringa ganin tarihin kuma za ka ringa amfana da shi, musamman ma irin wayanda suke bincike, su ma za su ringa jin abubuwa wanda abin zai daidai da bincikensu a ƙasar Hausa, da irin yadda ake furta harshen da wasu abubuwa da ba a san sunansu ba da Hausa, inda za mu ringa fitowa da shi. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action.